Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye, muna da local government a jihar Kano guda 44, amma kusan ina tunanin shi kadai ne wanda jama'a suka ce dole sai ya fito takara. Shi ba shi ya ce ma iya da matakarar karamar hukumar Nasarawa ba, a'a, al'umma ce suka haɗu. Alhamdulillah, akwai malamai sun yi team, sun kira shi meeting, sun ce ga roƙonsu. Ɗalibai sun kira, sun yi zama, sun kira Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye ya fito takara. Yan makaranta, yan kasuwa, yan dukkan mutane suka haɗu, combination suka haɗu cewa da suna roƙo. Domin kafin ya amsa, iya daga cikin irin mage da aka yi, sai aka samu manyan mutane da tawa suka same shi, suka gaishe shi, suka ba cewa ga roƙon da al'umma suke da shi, cewa ya fito ya nemi takara. Domin ba daga cikin bai nema ba. Shi a tsarinsa ba mu ga takara. Shi ko tsarinsa ita miki tsari, jagoranci, aƙida ta Kwankwasiya ta mai girma jagoran Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, sunana Comrade Abdullahi Usman, wato chairman na Kwankwaso Youth Initiative Advocacy Forum. Mun zo nan gida mai albarka, wato gida na Freedom Radio, domin mu zo mu bayani akan mutum mai albarka. Mu zo mu magana akan karamar hukuma mai albarka, wato ita ce karamar hukumar Nasarawa. Ko ba kowa ba ne, shine mai gida na, mai gidanmu, jagoran matasa a jihar Kano, jagoran matasa masoya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, masoya His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato mai girma Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye. Wani bawan Allah an ka kira shi a tsarin Kwankwasiya, da an ce a cikin tsarin Kwankwasiya ka faɗi mutum ɗaya tak ko mutum biyu ko mutum uku, to dole ne sai aka faɗi Yusuf Imam Ogan Boye. Wani alhamdulillah irin baiwa da Allah ya masa a jihar Kano akan tafiyar jagora da kuɗinsa da jikinsa da iliminsa, duk abin da Allah ya hore. Kullum magana Ambassador Ogan Boye shine ya za a taimaki jagora. Kullum tsarinsa ya za a yi harkar ilimi a ƙaramar hukumar Nasarawa, da ward ward guda 11 ake so a ƙaramar hukumar Nasarawa, ya za ilimi ya ci gaba ya motsa. Tsarin Yusuf Imam Ogan Boye shine kullum ya za a yi harkar lafiya. Duk wani asibiti a ƙaramar hukumar Nasarawa muna da ward ward guda 11. Duk wani asibiti harkar magani, tun daga harkar yara, harkar mata, harkar ba da abubuwa da na tallafin harkar lafiya. To kullum tsarin Yusuf Imam Ogan Boye shine ƙoƙari a ƙaramar hukumar Nasarawa tun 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 a da ya ƙoƙari ya dawo da shi, ya sake inganta shi, ba don komai ba saboda tsari na mai girma jagora, wato da ake cewa lafiya jari. Wanda alhamdulillah, ko ba komai ka ɗauki Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye, in ka ɗauki harkar matasa, dama yayi fice harkar matasa. Shi kullum magana sa matasa. Matasa nan ina nufin abu guda biyu, ko matasa namiji ko mace namiji ba budurwa ko matashi, har ma duka manya da tijai iyayenmu, to duka shi burinsa, amma ake masa laƙabi da harkar matasa matasa, domin shi kullum ka je in kesa daman shi da matasa ne. Yasa alhamdulillah a wannan gaba nake so ne mai girma gwamna guda ta musamman da ya duba cancanta, ya ɗauko mai girma Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye, ya bashi mai taimaka masa a harkar matasa da wasanni. Wanda alhamdulillah ba sati ɗaya ba ya ajiye wani kujera. Muna guda ga mai girma gwamna, Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma a wannan gaba nake so in sake kira na musamman ga al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, musamman wannan mazaɓu guda 11 da muke da su a faɗin wannan ƙaramar hukuma mai albarka. Wato kaman zan ba da ɗan example, kaman ka ce Gama Ward, kaman ka ce irin su Gawuna, irin su Dakata, irin su Kawaji, irin su Kaura Goje, wani riga su ga su ward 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 ward. Akwai 'yan takara da yawa, amma cike da Ubangiji in ka shiga ka interview a ƙaramar hukumar Nasarawa, zaka dubu na ka taba namiji Ogan Boye, mace Ogan Boye, yaro Ogan Boye, mai sana'a bakin kanti Ogan Boye, dan makaranta Ogan Boye, in duka dai abun sai ya baka mamaki ko ya baka sha'awa. To wannan bana mamaki ko mutane ba su mamaki, wannan iya da alaka da irin abin da aka yi a baya. Domin alhamdulillah kamar da na faɗa a baya.
Wai ban katse ka ba.
Na'am.
Al'umma suna ganin cewa duba da shi ma yana daga cikin gwamnatin nan da shi ake damawa, me zai hana ba zai haƙuri da ita wannan kujerar tasa ba a ci gaba da lallaɓa, duba da shi ta ma jagoranci yake ta matasa, ya ƙyale wasu jajirtattun da suka fito su ma a cikin wannan karamar hukuma su fito?
To alhamdulillah, ina gani ai wannan kusan abu ne a fili. Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye, muna da local government a jihar Kano guda 44, amma kusan ina tunanin shi kadai ne wanda jama'a suka ce dole sai ya fito takara. Shi ba shi ya ce ma iya da matakarar karamar hukumar Nasarawa ba, a'a, al'umma ce suka haɗu. Alhamdulillah, akwai malamai sun yi team, sun kira shi meeting, sun ce ga roƙonsu. Ɗalibai sun kira, sun yi zama, sun kira Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye ya fito takara. Yan makaranta, yan kasuwa, yan dukkan mutane suka haɗu, combination suka haɗu cewa da suna roƙo. Domin kafin ya amsa, iya daga cikin irin mage da aka yi, sai aka samu manyan mutane da tawa suka same shi, suka gaishe shi, suka ba cewa ga roƙon da al'umma suke da shi, cewa ya fito ya nemi takara. Domin ba daga cikin bai nema ba. Shi a tsarinsa ba mu ga takara. Shi ko tsarinsa ita miki tsari, jagoranci, aƙida ta Kwankwasiya ta mai girma jagoran Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya taimaki tsari na mai girma Balaraban gwamna, mai girma His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf. Amma wannan takara bai neme ta ba.
Mu ne mu da mu da ke masoyansa na jikinsa da kuma masoya wanda suka san me aka yi a baya, ko ake kyakkyawan zato idan Allah ya taimaka wannan ƙarar kuma mai albarka Allah ya lamunce mana, ko muna kyakkyawan zato Allah zai tabbatar da wannan kujera ta mai girma shugaban ƙarar hukumar Nasarawa, wato Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye, domin a ci gaba ba dare ba rana a faɗin ƙaramar hukumar Nasarawa da ma jihar Kano baki ɗaya.
Wai ana ganin cewa akwai wani rikicin cikin gida da yake tasowa na cewa 'yan Nasarawa ta Kudu suna cewa gaba ɗaya komai ya tattara ya tattare a Nasarawa ta Arewa. Gaba ɗaya ku kuke da ciyaman, ku kuke da kaza, ku kuke da kaza, ku kuke da kaza. Duka me zai hana ɗan takarar ciyaman ba zai bullo daga nasu ɓangaren?
To ai ɗan jarida kan tare ka kusan wani abun ai a fili yake, takarda ce a buɗe, kusan kowa ya ganta. Da wani ke cikin karamar hukumar Nasarawa mai albarka ya sani, don suke wajen karamar hukuma sun sani. Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye, kamar da na faɗa, shi jagora ne. Wannan takara, kamar na faɗa maka, ba shi ne mita ba, al'umma ce suka fito suka ce nema. Ko alhamdulillah mu tsarin Kwankwasiya ai mu uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Jagoran mu uban mu shine mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda muna addu'a 2027 Allah mallaka masa Najeriya. Kuma mu ɗalibai ne, mu 'ya'ya ne na mai girma His Excellency Injiniya Abubakar Yusuf. Saka jagora karamar hukumar Nasarawa a haɗa ake, tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Haka Ambassador Ogan Boye ba magana wani ɓangare ɓangare ɓangare, wannan kawai wannan adawa ce. Ka san adawa sannan ba abin da adawa ba zai faɗa maka ba. To amma magana ɗaya tafiya ɗaya ce. Tsarin mu na Kwankwasiya, duk wanda ka sani a ɗan Kwankwasiya, burinsa addu'a Allah ka tabbatar da Yusuf Imam Ogan Boye a matsayin ciyaman na karamar hukumar Nasarawa mai albarka.
Da wani albishir Za ka rufe wa 'yan Nasarawa?
No. To alhamdulillah, ina gani an zo wajen. Akwai abu guda biyu zuwa uku a cikin blueprint da mai girma ciyaman da Allah yake da shi, kamar da na faɗa da a baya. Kowa ya san gwamnatin jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a baya, kowa ya san tsari na mai girma Balaraban gwamna His Excellency Injiniya Abubakar Yusuf a jihar Kano a yanzu. To wannan shine tsarin da shi mai girma ciyaman Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye insha Allah zai zo ya kawo wannan aiki na alkhairi ya aje shi a ƙaramar hukumar Nasarawa. Misali ka ɗauki harkar education, misali ka ɗauki harka ta lafiya, misali ka ɗauki harka ta kasuwanci, misali ka ɗauki harka ta harkar ilimi, harkar fitar da yara ƙasashen waje, harkar makarantu, harkar ciyarwa, harkar lafiya, jari, abubuwa daban-daban. Duk wani tsari jagora ya a jihar Kano aka cimma nasara a Kwankwasiya da tsarin da mai girma gwamna yake kai a yanzu, to kusan shine za a yi kwafi ɗinsa a zo a ɗora shi a ƙaramar hukumar Nasarawa, domin alhamdulillah ƴan ƙaramar hukumar Nasarawa su zo su ga sun samu ɗa, sun haifi ɗa mai kima, mai daraja, masoyi al'umma, masoyi ward ward guda 11 na ƙaramar hukumar Nasarawa. Burinsa ya ga cewa ba ɗan adawa ba, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ba, a'a, in dai ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ne, to shi kowa burinsa ya faranta masa rai. Ba magana ɗan adawa, ba magana ɗan cikin gida. Burinsa kawai Nasarawa, ƙaramar hukumar Nasarawa ta ci gaba, ta zama cewa ta zama abin alfahari, abin sha'awa a faɗin jihar Kano.